Wanda duk ke farin ciki da murna gobe lahira ya haɗu da Allah cikin lumana, falyuhafiz ala ha'ula'i salawati, to ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar, haithu yunada bihinna, duk inda ya ji ana kiran waɗannan salloli, to ya kiyaye sallolin shi guda biyar, matuƙar yana so ya haɗu da Allah salin alin a ranar alkiyama. Abdullahi dan Mas'udin ya ce, fa inna Allaha, domin Allah maɗaukakin sarki, shara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wa alihi sallama sunan alhuda, ya shar'anta wa annabinku sunnoni na shari'a sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa innahunna, to yin waɗannan salloli biyar a cikin jama'a, min sunanil huda, na daga cikin sunnoni na shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baitihi. Ibn Mas'udin ya ce da a ce za ku ci gaba da yin salloli biyar ɗinnan a cikin gidajenku kamar yadda wannan da ke kin zuwa masallaci yake yi, lataraktum sunnata nabiyikum, to da kun bar sunna annabinku sallallahu alaihi wa alihi sallama. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, da kuwa kun bar sunnar annabinku, to da kun ɓace. Waɗannan maganganu fa Ibn Mas'udin ne yake faɗin su, yana jan kunne dangane da kar a sake ai watsi da haɗuwa a wani wuri ko masallaci ko ina ne ya zan ana yin sallah. Kar a sake a mai da gidaje nan ne wurin yin salloli guda biyar, domin in aka yi haka to shi kenan an saki sunna an kuma kama bata. Sai ce wa ma min rajulin ya tatahhar, domin babu wani mutum da zai yi alwala, fa yuhsinu at-tuhur, ya kyautata wannan alwala tashi, wato tsarkin shi, thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi masajid, sannan ya nufi ɗaya daga cikin masallatan anguwarsu ko ɗaya daga cikin masallatan garin, illa kataballahu lahu bi kulli khutwatin yakhtuha hasana, sai Allah ya rubuta mishi lada guda duk wani taku guda da yi, wa yarfa'uhu biha daraja, sai Allah madaukakin sarki ya daga darajar shi da wannan taku da yake, wa yahutta anhu biha sayyi'a, sannan sai Allah ya share mishi wani laifi.